Da aka tafi karɓo mulkin kai, ƙasa ta raba kashi biyu sau biyu. Kashi biyu sau biyu. Kashi biyu sau biyu da nake nufi, mutanen arewa da suka tafi suka shiga tawagar zuwa karɓar mulkin kai a London, kashi biyu da masu tunani biyu ne, masu aƙida mabambanta guda biyu. Domin shekara ta 1950, shekarun da aka ƙirƙiri jam'iyyu guda biyu suka bayyana, NEPU an kafa ta ranar 8 ga watan 8 shekara ta 1950. NPC an kafa ta ita ma a wannan tsakanin. To abin da ya faru tun daga wannan lokaci, arewa ta kasu kashi biyu. Ko da ke arewa ta kasu kashi biyu tun daga gina Katsina College, wanda makaranta ce aka yi ta kawai saboda 'ya'yan sarakuna. Aka zo aka yi gidan ɗan Hausa, ita kuma aka ce ta kowa da kowa. A nan Bature ya dasa shari'a arewa a gidan ɗan Hausa da yake Kano. A nan ne ya ware mutane 'ya'yan sarakuna a cikin makaranta, aka ware musu ajinsu daban, ana koyar da su sha'anin mulki kaɗai. Waɗanda suke irin su kuma ana koyar da su darsa na koyarwa aji malaman makaranta da aiki na clerk. To 'ya'yan sarakunan can aka yi musu ɗakunansu daban na kwana, aka keɓe su, aka ba su huɗubar cewa fa su zaɓaɓɓu ne, kar su yadda su sakar wa fuska ko jiki wa waɗancan wanda suke talakawansu ne. A nan aka fara gina musu wannan girman kan da kuke gani. Haka Bature ya cusa musu a zuciyarsu. Waɗancan talakawa ku ne, ba daidai ba ne ku saka musu fuska. Mu'amala da su tare da 'yan makaranta ne irin ku haramun ne saboda ku zaɓaɓɓu ne a cikinsu. Aka ba su abincinsu daban ake dafawa, kuma duk 'yan makaranta ne, a wuri ɗaya suke kwana su tashi. Aka ware ɗakunansu, aka hana waɗannan waɗanda suke 'ya'yan baibayin su je wurinsu. Da gangan aka tsara wannan, aka hana su su je. Yau da gobe waɗannan 'ya'yan sarakuna suka bunƙasa, suka ji wannan jin a ransu, girman a ransu. Talakan ba an hana su su kusanci inda suke, an hana su kusanci ajujuwansu, an hana su kusanci ɗakunansu, an hana su kuma su haɗa irin abinci iri ɗaya. Daga nan wannan sharrin a arewa da gangan aka tsara shi, aka nuna sarakuna 'ya'yansu so daban ne, waɗancan wato tattaka ne. To sai Katsina Kwaleji. To tun daga nan sharri ya fara. To da ya zo a aikace shine aka kafa NPC da NEPU. Waɗancan da ba 'ya'yan ko wannan ba su ake kira leftist. Waɗancan da aka kira 'ya'yan kowa su ne suke wato NEPU, su ne leftist ɗin, wato masu ra'ayin ci gaba, masu ra'ayin juyi, masu ra'ayin wancan fahimta ta Muhammadu Bello da aristocracy wanda ita Sardauna ya ɗauka, dole a ga bayanta. Ba zai yiwu a ce saboda wane ɗan wane ne shi kaɗai ne ya isa ya riƙe makami kaza ba. Mu duba mu tuna laccan Malami na Kano a filin Shahuci 18 ga watan 7 shekara ta 1800 amin da 1980, bayan an samu mulki, jam'iyyar PRP ta samu mulki da shekara ɗaya. Malam Aminu Kano yake cewa abubuwa guda biyu muddin muna da rai, abubuwa guda biyu ba za su faru a ƙasar nan ba. Muddin muna numfashi, abubuwa guda biyu sai an sauya su. Na farko ya ce muddin mu muna da rai, ba zai yiwu a ce ga wani makami ɗan wane ne kawai ya isa ya riƙe shi saboda ya fito daga gidan wane ba. Makami dole cancanta ce kawai, in dai ka cancance shi ko ɗan waye kai za ka riƙe shi. Muddin muna ƙasar nan sai an mai da lamari ya zama haka. Babu wani makami da za a ce saboda jini ne kawai za ka riƙe shi. Ɗaya kenan. Na biyu ce muddin muna da rai ba za a haɗa baki da mu a cuci arewa ba. Ku je ku duba wannan lacca in ba ku da ita, in Allah da zan fito muku da ita ku ji da kunnen ku a keset yake za ku ji. To wannan su ake kira leftist, wanda suke son ƙaryata wancan tsari na ƙarya.
Na aristocracy, na autocracy. Sai rightist ɗin su ne NPC, sarakuna da 'ya'yansu da waɗanda suke kwayakuyansu masu kuɗi. To kafin a tafi mulkin neman mulkin kai, akan haka Arewa ta tafi. Saboda haka kowa da kasadinsa na ma'anan nemo tsarin 'yancin Najeriya ɗin, Arewa ta tafi da tunanuka guda biyu: masu leftist kamar Malam Aminu Kano, kamar Mudi Sipikin, wanda suka tafi daga ɓangaren NEPU, tunaninsu daban da fassararsu da samun mulkin kai. Su Sardauna wanda suka tafi daga NPC da wanda suke tawagar su, su kuma tunaninsu daban da abin da ake nufi da mulkin kai. Zan zo duk ne muku bayani. To shine biyu so biyu da nake gaya muku. A ƙasar kuma baki ɗayanta, ɓangaren su Azikiwe, ɓangaren su Awolowo, su kuma da suka tafi, wanda duk tawaga ɗaya ce, to su kuma su Awolowo su ma da abin da suka tafi Yarbawa a zuciyansu na ma'anar mulkin kai. Inyamuri su Zik su kaɗai ne waɗanda da su da 'yan NEPU tunanin su iri ɗaya ne. Ma'anar mulkin kai shine Bature ya cire hannu ya bari 'yan ƙasa su yi mulkin su. Shine abin da yake ran su Malam Aminu Kano mutanen NEPU, shine abin da yake ran Inyamurai su Okpara, su Michael Okpara da su Zik. Abin da ake nufi da mulkin kai kenan, Bature ya cire hannunsa ya bar 'yan ƙasa su tsara ƙasar su mulki kansu. Amma ba haka yake a zuciyar Sardauna ba, ba haka yake a zuciyar Awolowo ba. Shine biyu sau biyu da na gaya muku. Duk zan fasa muku wannan kwai ɗin, amma kun san ba wannan zama ba, sai mun yi shi serially. Kenan ku da kuke gabana da wanda za ku tura wa waɗannan abubuwa su ji, sai an yi haƙuri kenan, an bi zaman mu ɗaya bayan ɗaya, tunda za mu dinga yin sa serially ne. To wannan shine tushen fitinar ƙasar nan. To me nake son faɗa? Arewa asali akan haka aka gina munafunci. Tushen abin da muke kansa Arewa tun shekara ta 1817, munafunci. Kamar yadda na gaya muku, satar mutane, satar dabbobi, dama a Sokoto aka fara ta, a tsakanin Gobir da Sokoto tun shekara 250 baya, tun Shehu Mujaddidi yana Ɗagel kafin ya dawo Gudu. Tun daga lokacin nan na fata yana sarki, kafin rasuwarsa aka fara. Yumfa ɗansa ya zo, al'amari ya faɗi, tara hanya, a kwaci shanun Fulani, a kashe su. Tun a lokacin aka fara, shine yake faɗi har zuwa yau. Wannan abin ya girma shekara 250. Me ya wanzar da shi? Munafunci.